أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، masu kallonmu da kuma sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu dama ta ci gaba da gabatar da wannan darasi namu mai muhimmanci, wanda ke da taken sanin makama don kyautata makoma. Don tunatarwa, wannan shine darasi na 15 daga cikin jerin darussan da muka rinka gabatarwa a wannan shiri. Kuma har wa yau an ce waiwaye adon tafiya. Da farko dai, manufar wannan darasi shine mu suranta ma masu kallo da sauraronmu, mu suranta ma duniya baki ɗaya, ba na ce musulmi kawai ba, al'umman duniya baki ɗaya, mu fito musu da hoto, mu suranta musu, mu bayyana musu irin girman baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma ɗan adam da ya ba shi musulunci. Waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu muwafaƙa, ya shiryar da su zuwa ga wannan addini na musulunci, babu baiwar da ta wuce wannan, babu ni'imar da ta wuce wannan. Kuma ma gaba ɗaya duniya ta rabota ne, ta samu kuɓuta, ta samu tsira ne daga duhun jahilci da kafirci a dalilin zuwan musulunci. Don haka wannan shiri namu muke ta ƙoƙarin fito da bayani don nuna girman wannan baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma duniya, da girman kyautar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa halitta ta zuwan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da wannan addini mai girma, addinin musulunci. Don haka wannan shiri namu na sanin makama don kyautata makoma. Sannan a jerin darussan da muka gabatar, har yanzu ba mu gushe ba, muna bayani akan irin rayuwa ta jahiliya da al'ummar duniya ta samu kanta a ciki kafin zuwan musulunci. Duk ana ta fito da waɗannan bayanai ne na irin wannan rayuwa ta jahilci da kafirci da duniya take ciki kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin a suranta girman ni'imar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman falala da ke tattare da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kawo mana wannan addini na musulunci. In ana biye da mu a darussan da suka gabata, za mu ga duniya ta ko ta ina ba gefe, ta ko ta ina duniya ta fada cikin dufai na kafirci da jahilci kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi bayani wato a wani darasi daga cikin darussan mu da ya gabata, cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne a wani lokaci na yankewar manzanci, yankewar manzanni da annabawa Tsakanin Annabi Isa alaihi salam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu shekaru sama da 500. Duk faɗin duniya babu inda ake da wani annabi, babu wani mursali a duniya baki ɗaya. Don haka ta ko ta ina a duniya wato aka faɗa cikin jahiliya da kuma wato duhun kafirci. Irin abin nan da wato Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Alƙur'ani cewa wato misali ɗan adam in ya rasa wannan shiriya ta musulunci, sai rayuwarsa ta fi ta dabba lalacewa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Lallai ɗan adam in ya rasa wannan shiriya ta musulunci, to sai ya lalace, rayuwarsa gaba ɗaya ta taɓarɓare, ya faɗa cikin duhun jahilci da kafirci, sai rayuwar dabba ma ta fi tasa alheri, kamar yadda muke ta gani a bayanan da muke karantawa na wato misali al'umman da suka gabata, suka gabaci zuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. In ba a manta ba, a darussanmu guda wajen uku ko guda biyu da suka gabata, duka muna ta bayani ne akan yadda rayuwa ta addini da kuma rayuwa ta duniya ta kasance a Daular Farisa ko ƙasar Farisa, wacce yau ita ce Iran, kafin wato an misali zuwan musulunci. Mun ga irin yadda rayuwa ta ibahiyya, rayuwa ta komai halal ne kawai, babu haramci, komai halal ne, wato ta yi ta mamaye rayuwar Farisawa kafin zuwan musulunci, ta yadda wato ainihin misali har ma irin rayuwa ta gurguzun mata, wato gurguzu na mu'amala da mata, ta yadda kawai kowace irin mace wato halal ce ga mutum, hatta 'yarsa, har ma aka yi lokacin da sukan auri 'ya'yansu a matsayin matansu na aure. Wannan irin jahiliyar da suke ciki kenan, da kuma bayanin da muka karanta na yadda suke tsarkake sarakunansu, suke ba su matsayi na Allah, da kuma irin yadda al'ummarsu ta kasance ɗabaƙa-ɗabaƙa, wato ainihin misali ɗabaƙar sarakuna da ɗabaƙar talakawa, ta yadda wato wannan ɗabaƙa ta sarakuna ana ganin su suna ma wai da wani nau'i na wato misali zatin halitta na Allah Tabaraka wa ta'ala, don haka ake ganin su a matsayin alloli. Fata'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. To irin waɗannan bayanai, kamar yadda na faɗa, ana ta yin su ne domin a suranta mana irin yadda rayuwa ta kafirci da jahilci take kasancewa, yadda kuma musulunci ya kasance haske, yadda musulunci ya kasance falala ga ɗan adam baki ɗaya da duniya ma baki ɗaya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lallai ba mu aiko ka ba face rahama lil alamina, ga 'yan alam baki ɗaya, wato dukkanin halittu, duk gaba ɗayan halittu in dai ba Allah ba, wannan su ne 'yan alam, halittu ne na Allah, kuma mallaka ce ta Allah, kuma bayi ne na Allah baki ɗaya. To zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga halittun Allah baki ɗaya. To ci gaba da wannan bayani da muke yau, za mu ƙarasa wato bayani na irin yadda rayuwa ta addini da rayuwa ta duniya take a Daular Farisa, inda malam yake cewa tamjidul qaumiyyal farisiyya. Daga cikin wato ainihin misali rayuwa ta jahiliya da ta yi katutu a Daular Faris kafin musulunci, suna kwarzanta wato jinsin Farisawa, suna ganin duk duniya babu wata halitta da ta kai wato misali ta Bafarise. Duk jinsunan ɗan adam babu wani jinsi da ya kai wato misali Farisawa. Shine thumma yughaluna fi tamjidil qaumiyyal farisiyya.
Malam ya ce sa'an nan kuma suna kaiwa matuƙa ko suna wuce gona da iri wajen kwarzanta wato abin nan jinsin Farisiya, Farisanci. Wa yarawna anna laha fadlan ala sa'iril ajnasi wal umam. Suna ganin Farisawa suna da fifiko akan dukkan sauran jinsuna da kuma dukkan sauran al'ummai na duniya. Wa anna Allaha qad khassaha bi mawahib wa mina lam yushrik fiha ahadan. Wato su suna ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita su da waɗansu keɓantattun baiwa da kuma wato waɗansu keɓantattun alfarmomi waɗanda ba su yi tarayya da kowa ba a cikin waɗannan baiwa da alfarmomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yayi musu. Wa kanu yanzuruna ila al-umami hawlahum nazarata izdira'in wa imtihani. Suna kallon duk sauran al'ummai na duniya tsakanin tun daga kan Larabawa hatta Yahudawa da suke jin kansu su ma cewa wato ainihin misali babu kamar su a duniya. To Farisawa suna ganin su su ma ba komai ba ne, dan suna ganin wato suna yi wa duk wata al'umma Farisawa suna yi musu kallon izgilanci da kallo na ƙasƙanci, cewa wato ainihin misali waɗansu mutane ne kawai na daban. Wa yulaqibunaha bi alqabin fiha al-ihtiqar was-sukhriya. Suna yi wa sauran jinsi na 'yan adam, suna yi musu laƙubba, suna kiransu da waɗansu irin sunaye na walaƙantarwa da kuma sunaye na nuna izgilanci. To wannan wato wani misali za ka iya ganin wasu daga cikin dalilai a cikin wannan bayani, wasu daga cikin dalilan da wato Farisawa suke ƙullace da wato ainihin misali Larabawa, suke ganin wato suke jin ciwon rusa daularsu ta Farisa da aka yi, wanda a dalilin haka waɗansu suka yi shigar munafunci ba musulunci, kuma a dalilin haka ne suka karɓi aƙidar Shi'a don kamar wato ainihin misali wato fanshewa, su fanshe wannan kwabar musu da daula da aka yi. To wannan yana daga cikin wasu abubuwa na tarihi da ya kamata wato mu yi la'akari da shi, kuma mu san waɗannan abubuwa na tarihi waɗanda za su fassara mana irin wato dasisa da kuma hasada da ke ƙullace a cikin aƙidar Shi'a wanda mutane da yawa ba su sani ba. Wannan na daga cikin bayanin da malamai suke yi na dalilin da ya sa Farisawa wato ainihin misali kusan gaba ɗayansu in ban da ƙalilan suka rungumi wato wannan aƙida ta Shi'a, domin saboda suna cike da haushin kwabar musu da daularsu da aka yi, wanda su suna jin su ɗinnan wasu mutane ne na musamman wanda babu kamar su a 'yan adam. Da haka Larabawa da suke ganin ba su kai su ba, ya za a yi a ce su ne suka zo suka kwabar musu da daula wato ainihin misali ta Farisa? Wannan bayani ne wanda shike ta yiwu a ga kamar an zurfafa, amma duk wanda i binciki tarihi, ya binciki wato ainihin misali aƙidar Shi'a, bincike na ilimi, to wallahi fi ma la budda in ya bi diddigi sai ya samo wato sai ya gano wannan bayani da muke cewa wato daga cikin dalilan da suka sa Farisawa suka rungumi wannan aƙida ta Shi'a akwai wannan tunani na ƙabilanci da hiƙidu da kuma hasada ta ƙabilanci da ke tare da su. Allah ya sauwaƙe. Daga cikin kuma wato misali rayuwarsu ta jahiliya akwai ibadatun nar wa ta'thiriha fil hayat. Dama dai su babban abin bautarsu ita ce wuta. Suna bauta wuta. Dama zuwan musulunci, musulunci ya zo ya tadda su akan wannan addini na bautar wuta. Sun kasance wato tun tuni da can kafin Shigar shirka a cikin wannan al'umma tasu, sun kasance suna kan addini na tauhidi, suna yi wa Allah bauta, suna yi masa sujjada. Sannan da tafiya ta yi nisa, summa yumajjiduna ja'alu yumajjiduna shamsa wal qamar wan nujuma wa ajrama samai mithla ghairihim min al awail. Sai suka dawo suna girmama rana da wata da taurari da kuma wato sauran halittu na sama, kamar yadda sauran al'ummai da suka gabace su da yawa sun bauta ma rana da wata da taurari, kamar yadda muke gani Allah yake cewa la tasjudu lishamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna a cikin suratul Fussilat, cewa la tasjudu lishamsi wala lil-qamar, kada ku yi sujada ga rana, kada ku yi sujada ga wata, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum bi ayatihi muqinin. In dai kun kasance kun yi imani da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, to ku yi sujjada ga mahalicci Allah wanda ya halicci sammai, ya halicci rana da wata. To al'ummai da suka gabata da yawa waɗanda suka gudana akan kafirci da shirka sun kasance suna yi wa rana bauta, suna yi wa wata bauta da taurari da sauransu. Kamar yadda ko a yanzu ko bayan zuwan musulunci, duk al'ummar da ta kauce daga kan wato karantarwa ta tauhidi, sahihiyar karantarwa ta tauhidi, sai sun fada cikin wannan. Kuma za mu iya gani ko jahiliyar Larabawa, za mu iya ganin yadda wato misali su ma suna da wannan aƙida ta bautar rana da wata, da kuma tunanin cewa taurari na sama suna da tasiri a rayuwar ɗan adam, suna da wani wato ainihin misali wani iko na zartar da wani yanayi a rayuwar ɗan adam. Da haka za mu gani ko a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin karantarwa da ya yi ta tauhidi da kawar da mutane daga dukkan wani nau'i na shirka ta ko ta wace fuska, za mu ga wato ainihin misali irin yadda a wani hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam wato abin nan yayi sallah da sahabbansa, kuma a cikin dare na wannan safiyar da aka yi sallah an yi ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi sallah ya juyo yake cewa da sahabbansa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin bayina yau akwai waɗanda suka wayi gari suna imani da ni, suna ba da gaskiya da ni, suna kafirce mataurari. Akwai kuma daga cikin bayina wanda yau an wayi gari sun kafirce da ni, sun kuma wato ainihin ba da gaskiya da taurari. Duk wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa ni'matihi, duk wanda ya ce an mana ruwa da falala Allah da ni'imarsa, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan ya yi imani da ni, ya kafirce ma taurari. Wanda ko ya ce yau an mana ruwa a dalilin tauraruwa ta kaza da kaza sun fito ko sun bayyana, don haka saboda fitowar wannan taurari ko wannan tauraruwa muka samu ruwan sama, to Allah yana cewa wannan ya yi imani da taurari, ya kafirce da ni. To kaga kenan wato duk yawancin al'umma da suka kauce daga karantarwa ta tauhidi, za ka ga wato ainihin misali suna aukawa cikin bauta ma waɗannan jinsuna na halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ta kasance wato a jahiliyar Farisawa kafin zuwan musulunci, suna wa rana bauta, suna yi wa wata bauta da sauransu. To shine sai wato misali wani daga cikin manya daga al'ummansu ana ce da shi Zarasdasht, sahibu diyanatil farisiyya, ya zo ya bayyana a wani ƙarni na wato tarihinsu. An ce innahu da'a ila tauhidi wa abdal asnama. Shi wannan Zardashit ya zo ya yi kira, ya jaddada kira akan tauhidi, kuma ya rusa gumaka. Wa qala inna nurallahi yasta'u fi kulli ma yashriqu wa yaltahibu fil kaun.
Ya ce hasken Allah yana haskaka dukkan komai, wato ainihin misali a duniya. Don haka wa amara bil ittijahi ila jihati shamsi wan nari sa'ata salati li'anna Nura ramzun ila ilahi. Wai wato misali ya zo yana kira akan tauhidi, amma wannan kira nasa da ike akan tauhidi akwai wato burbushin shirka a ciki, inda ya nuna musu cewa hasken Allah yana haskaka komi. Don haka ya ce sujada da ake ma gumaka wannan ba daidai ba ne, amma sai ya ɗauke su daga kan bautar gumaka ya mai da su kan bautar wato ainihin misali rana da wuta. Ya ce ranan nan tana alamta hasken Allah ne, tana alamta hasken Allah, haka wuta tana alamta hasken Allah. Da haka duk lokacin sallah, lokacin da za su yi ibada, shine sai ya yi musu umarni su rinka fuskantar rana suna yi mata sujada, ko su rinka fuskantar wuta suna yi mata sujada. To a dalilin haka ne wato ainihin misali suka fara bautar rana, sannan kuma suka koma kan bautar wuta, wanda wannan bautar wutar ita ce ta zama wato addininsu da ya mamaye rayuwarsu har zuwan musulunci. Walamma kanatin naru la tuhi illa ibadiha bi shari'atin wala tursilu rasulan wala tatadakhal fi shu'uni hayatihim wala tu'aqibu al-usa wal mujrimina, wa asbahat ad-diyanatu inda al-majusi ibaratan an tuqusin wa taqalid yu'addunaha fi amkinatin khassa fi sa'atin khassa. Tunda ita wutan nan da ake bauta mata ba ta yin wahayi, ba ta kuma ba da wani umarni, ba ta sanya wata shari'a, ba ta ba da wani umarni. Don haka bautatta ba ta kasance ba in banda kawai yi mata sujjada, sai kuma yin waɗansu al'adu da waɗansu ɗabi'u na shirme da waɗansu kwamacala da surkulle, wanda kawai wannan shine abin da za ka iya suranta abubuwan da ake yi na bautar wuta. Haka kuma duk wata bauta ta kowane gunki za ka ga kawai kwamacala ce da shirme da soki burutsu. In ma kalmomi ake yi za ka ji kawai soki burutsu ne, ba su da wata ma'ana ta haƙiƙa in ban da shirme kawai. To haka dai wato misali wannan bautar tasu ta wuta ta kasance. Don haka wato in an je ɗakin bauta kwamacala kawai ake yi, amma in aka fita wato ɗakin bauta inda ake bauta ma wuta, aka koma rayuwa wato ainihin misali ta siyasa da rayuwa ta wato ainihin misali zamantakewar al'umma, wannan an bayyana mana irin yadda suke rayuwa, an bayyana mana irin yadda suke wato tsarkake sarakunansu, an bayyana mana yadda suke rayuwa ta ibahiya, rayuwa kawai ta dabbanci, ta komai halal ne. Kamar yadda nake faɗa, duk lokacin da aka rasa musulunci, aka rasa tauhidi, to za a auka cikin irin wannan rayuwa. Za mu ga kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, tunani na kafirci da aƙida ta kafirci za ka samu in ana karanta maka tarihin magabata sai ka ga kamar wato wahayi suke wa junansu, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratu Zariyat, atawasau bi, shin kafirai suna yi wa junansu wasiya ne da irin tunani na kafirci? To irin wannan abin da ake nufi ake magana ta ibahiyya ɗin nan, ko kuma bauta ta wuta ɗin nan, za ka ga har zuwa yanzu al'umman da suka rasa musulunci za ka iya ganin irin wannan a rayuwarsu. In kana kallon irin wato fina-finai na Chinese ɗin nan ko na India, za ka rinka ganin yadda ake kunna kendila, ko ba haka ba? Za ka ga ana wani kewaye kendir ana waye, su ma za mu zo mu yi bayanin su nan gaba. In ka kuma ɓangare na wato rayuwa ta siyasa ko rayuwa ta zamantakewa, za ka ga irin kafircin da ake so yanzu a koma kai, musamman ta zamantakewar al'umma.
An yi irin wannan rayuwa a al'umman da suka gabata, domin kamar yadda muka gani a rayuwar wato misali Farisa kafin zuwan musulunci, yanzu irin rayuwar da Turawa suke ta yadawa a duniya ta ibahiya ita ce ake so a koma a kai. Wannan gurguzu na rayuwa, gurguzun rayuwa da mata, ya zama na kowace mace halal ce. Za ka ga a ƙasashen Turai an fada cikin irin wannan, tunda an zo marhalar a ƙasashen Turai, wato ainihin misali mutane za su iya fita da matansu, wato wannan ya fita da matarsa, wancan ya fita da matarsa, wancan ma ya fita da matarsa. Shikenan sai a je kuma a samu wani wuri, wannan ya ɗauki matar wancan ya kwanta da ita, wannan ya ɗauki matar wancan ya kwanta da ita, wannan ya ɗauki matar wancan ya kwanta da ita. Irin wannan rayuwa ta ibahiyya da kuma wato ainihin misali irin yadda suke yaɗa tsiraici a duniya. Misali akwai kwana-kwanan nan wani wato misali bature a ƙasar Jamus wanda wato ainihin misali ya ce duk waɗanda za su iya fitowa tsirara haihuwar uwarsu su zo da sassafe kantinsa, to wato ainihin misali ya yi musu garanti cewa su zo su ɗauki duk abin da suke buƙata a kantin. Duk abin da kake so ka ɗauka a kantin, inda za ka iya, mutane 100 na farko wanda za su iya fitowa da safe su fito tsirara haihuwar uwarsu, wai za su iya ɗauka komai a kantinsa kyauta. Kuma babban kanti ne irin supermarket ɗin nan. Kuma wallahi malam sai gashi wato gari na wayewa sai ga mutane nan sun fito wato ta ko ta ina tsirara haihuwar uwarsu suka zo kantin. Shi kuma wai sai nishaɗi ike, ina alfahari cewa wai wallahi ya zaci ba za a iya yin irin wannan ba. Ya yi mamaki yadda mutane suka amsa kirarsa. Ka duba irin wannan rayuwa ta kafirci ta jahiliya. In dai ɗan adam ya rasa musulunci, to babu abin da ba zai auka ba na dabbanci. Allah tabaraka wa ta'ala ce: am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Sun fi dabbobi lalacewa da bata. Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wala hawla wala quwwata illa billah, wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
All across ocean and land,